الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci, a wannan yammaci, kuma a wannan haraba ta makaranta ta JIBWIS Islamic Science Secondary School, wacce ƙungiya ta kafa ta, kuma a ɗakin taro na wannan makaranta. Ba za mu ci gaba da bayani ba face mun yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mun yi salati ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun yi ga magabatan mu, iyaye da kakanni, malaman mu na sunna, mu'assisi na wannan ƙungiya, wanda ba dan ya kafa ƙungiyar ba da ba a same mu a wannan matsayi ba, kuma da ba a ce za a ba mu wata kyauta ba. A Sheikh Ismail Idris, aikin da ya yi wa musulunci da sauran dukkan irinsa irinsa a duniya, Allah kai rahama ga wurwuransu. Shugaban malamai na ƙasa da ya jagoranci wannan ƙungiya a ranar da malam ya rasu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna masa addu'a, Allah ya masa jagora, ya masa kariya, ya kare mu gaba ɗaya. Mataimakan malam, daga kan mataimaki na ɗaya na majalisar malamai a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa na ɗaya da na biyu, da na ƙasa da ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa na ɗaya da na biyu, da kwamitoci na ƙarƙashin wannan ƙungiya, ciyamomi na kwamitocin da sakatarori da sauran 'yan majalisa da limamai da alaramomi da ladanai da na'ibai da mamu, Allah ya sanya mu aljanna gaba ɗaya. Ba zan cikata wannan shimfiɗa ba face na ƙara godiya ga su 'yan majalisa na wannan ƙungiya ta jiha, yadda muke haɗuwa da su suke ba da goyon baya don ci gaban musulunci. Ga mataimaki na ɗaya wanda ban kaddara cewa zai zo ba, kuma bai faɗa mun zai zo ba, amma ya san labarin, kawai sai na gan shi. Na ce, "Shatima, zuwa kai?" Ya ce, "Malam, ai ya kamata in zo." To ga mataimaki na biyu, ga shugaban ƙungiya Alhaji Ibrahim Baba Akuya, ga mataimakansa da sakatarori, ga shugaban agaji na ƙasa na jiha Alhaji Magaji Bala da mataimakansa da sakatarori, ga limamanmu, ga sauran manya-manyan malamanmu, jagororin makaranti kamar provost na JIBWIS College da sauran manya-manyan malamanmu, ga ma'aji na wannan ƙungiya ta jihar Gombe, Jarman Fantafi Alhaji Sa'idu Suleiman. Na ƙara godiya gare ku gaba ɗaya yadda kuke ba mu haɗin kai muke yin wannan aiki. Babu shakka ba don haɗin kan da kuke bayarwa ba, to ba za a ci nasarar aikin ƙungiyar ba. To da ba a ci nasara ba kuma, da wasu ba za su hango mu daga nesa zo su ce mun yi abin yabawa ba. Na ƙara yaba muku ƙwarai da gaske. Ga sakataren malamai Alhaji Abubakar Muhammadu Fuma, shi ma daga Kuma yake. Yanzu haka na ce, "Kai ma za ka zo dama?" Ya ce, "Ai gare ya zo ya gani." Waɗannan bayin Allah da shugabanni na ƙananan hukumomi, kamar yadda aka faɗa, babu shakka ba don goyon bayan da suke baiwa musulunci ba, da ba mu samu waɗannan nasarori da ake ambatawa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara wa zuriyarsu albarka. Bayan wannan, ku shugabanni na malaman jihar Gombe, na ɗaliban jihar Gombe, Jami'ar Bayero da take Kano, kun hango nasarorin da ake ci a ƙarƙashin wannan ƙungiya da taimakawar waɗannan mutane da taimakawar waɗannan malamai namu da muke aiki da su, kuka hango, kuka duba, kuka zaɓe wasu abubuwa da kuke ganin su kaɗai sun cancanci a ba da lamba. Babu shakka, kwamitin wa'azin matasa, shugaban majalisar malamai na ƙasa ya fara kafawa a mataki na ƙasa, kuma ya yi umarni da dukkan jihohi da dukkan ƙananan hukumomi da dukkan ward ward na ƙasar nan su kafa kwamiti na wa'azin matasa, kuma su yi aiki hannu da hannu a ƙarƙashin majalisar malamai ta kowane mataki. To babu shakka, mu a jihar Gombe, bayan malam ya yi umarni da a kafa, muna cikin na kan gaba-gaba. Allah ya ba mu nasara, muka zo muka kafa kwamitin da sunan Allah. Kuma kwamitin, ina kyautata zato, kwanan nan ma da suka je wani mitin a ƙasa na wani aiki na musamman, shi shugaban kwamitin wa'azin matasa, Malam Adamu Jin Alarama, wanda ya zo yake ce min, "Ai malam, ko me Gombe ce a kan gaba." To wannan zaɓen ku yayi daidai, kun zaɓi abin da ya dace a zaɓa. Allah ya muku albarka. Wa'azin rigage nan ma, tun marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa kwamiti na wa'azin rigage a Barikin Ladi, jihar Plateau. Bayan ya ce to dukkan jihohi akwai buƙata a riƙa shiga riga riga riga, ƙauye ƙauye, rumfuna na 'yan uwanmu makiyaya waɗanda ba zama suke a wuri guda ba, bare a ce su shiga makaranta, bare su san harkokin addini, ma a bi su duk inda suke, a je a karantar da su. To wannan ma Gombe tana cikin na kan gaba gaba muka ɗauki wannan, kuma Allah ya arzuta mu da mota. Mai girma gwamna ya ba mu mota don shiga daji da ƙauyuka. Wannan mota shine muke ce mata motar Jagendure. Wannan mota ita ce muke shiga ƙauyuka ko ina da ita. Kuma abin sha'awa, abin jin daɗi, shi shugaban kwamitin, Malam Hussein Muhammad Kumo Mai Kolmani, duk lokacin da na kira shi na ce a zo a tafi wa'azin rigage, to babu shakka baya sa a gwiwa, da shi da 'yan majalisarsa muna tafiya mai wannan aiki da sunan Allah. Bayan wa'azi da muke yi, muna raba hijabi, hijabi na mata fi sabilillahi. Kuma akwai wani ɓangare musamman na wa'azin kurkuku wanda mun ɗauka wa kanmu, domin mafi yawan yaran da suke kurkuku nan Gombe inda muka fi sani, an yi kurkukun nan ya ɗauki mutane 300, amma yanzu yara wajen 2,200, kuma dukkan su 'ya'yanmu ne matasa shekara daga 25 zuwa ƙasa, duk yawanci su ne a wuri da wuya da to mun ɗauki gaba da tilasta wa kanmu kullum mako 2 muna ziyartar kurkuku, muna wa'azi ga waɗannan bayin Allah. Kuma wallahi wa'azin yana tasiri. Wasu idan sun gama zamansu na kurkuku sai su zo su nemi ofis da ba su san shi ba, su zo su zauna a ofis ce mu ne kaza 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 kaza, aka yi mana wa'azi, da aikinmu kalare, da aikinmu ƙwace wayar mata, da aikinmu kashe-kashe, da aikinmu sata, aikinmu fyaɗe, aikinmu kaza, suna faɗa, suka ce yanzu mun tuba. Wannan yana nasara ƙwarai da gaske. Aikin wannan ƙungiya da za mu kwana mu sake kwana mu sake kwana, ba za mu iya gamawa ba. Amma ala kulli halin, ni da mutanen jihar Gombe, ba abin da ya wajaba a kaina in faɗa illa in ce Allah ya yi musu albarka. Domin dukkan goyon baya, dukkan taimako, dukkan shawara da za ta ɗaukaka addinin nan na Musulunci, dukkan shawara da za ta sa mu ci nasara a duk aikin da muka sa a gaba, to ana ba mu shawara kuma mutane suna goyon baya ai shawarar ta aiwatuwa sunan Allah. Saboda haka, da yardar Allah ba da kafar dama, kuma Allah ya ba mu ikon kammalawa cikin nasara. Bayan wannan, ya jama'a, Kamar yadda su waɗannan bayan Allah suka zaɓi wasu bayanai da suka yi, Allah ya sani ni daga cikin abubuwan da na fi so a rayuwata shine karatu, kuma na tsani in ga wanda baya karatu. Saboda haka duk rintsi in dai da lafiya, to ba na barin darasin da aka sa ni ban yi ba. Kuma muna aiki a makarantunmu sakandare irin wannan da muke da su guda takwas yanzu a jihar Gombe. Irin wannan mun kafa inspectorate unit, akwai Directorate of Education, akwai ɓangaren masu lura da haddar Alƙur'ani, akwai ɓangaren masu lura da ilimin Islamiyya. Waɗanda duka suna ƙarƙashin Directorate of Education, kuma muna aiki da su saboda ci gaban ilimi. Mun riga mun fahimci cewa a duniyan nan yau wanda ba shi da ilimi to gaba ɗaya ba shi da komai a rayuwa ta duniya. Idan Allah ya sa mutum ya yi karatu, to ya samu mabuɗi na buɗe dukkan ƙofofin alkhairi. To saboda haka ina son karatu, ina son karantarwa, ina son mai karatu, ina son mai karantarwa. Akasin haka kuma ba na son sa. Saboda haka wani muna magana akan kwanaki malamai sun je an yi kwana bibbiyu a ƙauyuka. Malamai 29 sun kwana bibbiyu da ini uku a ƙauyuka, suna shiga lunguna, suna shiga dazuka, suna wa'azi. Wani ya zo ke faɗa mana a Lajina, wani da aka ɗauke shi a mashin aka yi duwatsu da shi, rigarsa ƙaya ta ja ta yaga. Mashin ɗin ya so ya faɗi. Da suka ba su faɗi ba suka tashi suka ce, "Kai, wannan zamani na Malam Hamza akwai wuya." Ya ce amma addini na ɗaukaka. Sai ya ce ai ɗaukakar addinin, ya ce ta shafe wahalar da ake yi. Kwanaki wani ke faɗa mana a Lajina, ko kuna nan, kuna nan lokacin da ya faɗa. To gaskiya aikin da muke yi da nasarorin da muke samu daga Allah ne. Kullum mutum idan Allah ya baka nasara, ina yawan dan wannan, kar kai alfahari da nasarar da kake samu cewa aikinka ne jawo ta, Allah ne ya kawo. Idan mutum ya alfahari, Allah sai ya bar shi da alfaharinsa. To muna fata Allah taimake mu. Babu shakka bayanan da aka yi, ni ba abin da zan ce muku, tunda tsakani da Allah dukkanku, wallahi wallahi da zan haɗu da ku ba zan iya kiran sunan kowa ba. Wallahi ba zan iya kiran sunan kowa ba sai yanzu da aka faɗa. Amma suka zauna suka ce sun yi mitin, sun yi shawara, sun kawo suna akan cewa za su ba da wannan award. Ni kuma na faɗa wa yara, akwai yaro na da yake Kano, shi ma yana service. Na faɗa masa, na ce ya tuntuɓe su, su tattauna yadda abin zai yiwu. Sannan a nan na faɗa wa shugabanni da mataimakina, na ce gashi gashi shine suka shirya wannan taro, su suka shirya wannan taro don a zo a yi wannan farin ciki. To ya Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka yadda muka taru don farin ciki a wannan lokaci, ya Allah muna roƙonka yadda waɗannan bayin Allah suka zaɓe mu ganin muna yi wa musulunci aiki, ya Allah ka zaɓe mu daga cikin bayinka na ƙwarai, ka shigar da mu aljanna firdaus. Ya Allah muna roƙonka ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Ya Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Ya Allah muna roƙonka waɗannan bayi naka da muke aiki da su don ci gaban musulunci, ya Allah muna roƙonka ka ƙara albarka a rayuwa. Allah ka yi mana kariya. Kuma mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Abinda kawai zan faɗa kusa da ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qul i'malu Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi aiki, da sannu Allah zai nuna wa mutane ya gani, shi da ma ya sani, wa rasuluhu, manzonsa ma zai ga aikin lokacin yana da rai, wal mu'minun, mu'minai ma za su ga aikin. Saboda haka ku kun ga abin da Allah ya nufe mu da yi, ba don ƙarfin mu ba, ba don dabarar mu ba. Da wannan nake kira ga dukkan 'yan uwa inda suke, su dage su yi aiki don Allah. Kar mutum ya ce zai yi aiki don a bashi lambar girma. Ya tafi, ladansa ya ƙare a lambar girman. Amma in kai don Allah, to Allah ne zai nuna wa bayinsa, sannan ya nufe su da godewa ɗin. To, shi shugaban ɗalibai na wannan tsari, yadda suka tunani, shi da membobinsa da suka ba su shawara, suka ga ya dace su yi wannan. To ya Allah, muna roƙonka ka yi masa jagora, ka yi wa dukkan mataimakansa jagora. Ya Allah, muna roƙonka abin da suka sa a gaba na karatu, Allah ya ba su nasara. Abin da suke nema in sun yi karatu su samu na aiki, Allah ya ba su aiki mai albarka. Allah ya ba su aiki mai kyau da zai ba su daman taimakon musulunci a ciki.
Amin.
To a ƙarshe ina yi wa jihar Gombe addu'a bisa jagoranci mai girma gwamnan jihar Gombe. Ina addu'a ga shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya. Ina addu'a ga sauran masu muƙami na musulunci, sarakuna, iyayen ƙasa da kuma jagorori na al'umma da 'yan siyasa da kowa da kowa, jami'an tsaro, yadda muke aiki da su a ƙarƙashin wannan ƙungiya da fahimtar juna. Muna addu'a Allah ya ƙara musu fahimta, Allah kuma ya ƙara mana nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.